Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Mom da ta yi mutuwar tsaye tana kallon matar, sai take ji kamar numfashinta zai ɗauke. Domin ta yi tunanin in ta zo za ta fitar da ita, musamman irin godiyar da ta yi mata har da kuka. Lokaci guda ta gane duk makirci ne, domin duk wanda ke cikin irin wannan buƙatar ka taimake shi ba zai yi maka haka ba. Duk da cewa duniya ta canza a yanzu, wanda ka kai shi inuwa shi yake maka rana. Ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron ranar haɗuwarki da shi matar nan. Ki tuna irin taimakonki da muka yi, saboda bai kamata ki ƙulla mana wannan sharrin ba. Cewar Muji cikin kuka tana share majina, yayin da zuciyarta cike da mamaki. Shiru Mom ta kasa cewa komai, sai kallon matar take tana jin wani irin baƙin ciki yana mamaye zuciyarta. Ta ɗago idanu ta kalli direba, wanda tun da matar ta shigo ya sunkuyar da kansa, bai iya ɗago ido ya kalli kowa ba. Ku ne dai za ku ji tsoron Allah da kuke fakewa da taimako kuna shan jinin 'ya'yan mutane. Makasa kawai, azzalumai. Ta ce tare da zaburowa za ta kai wa Miji duka, sai aka riƙe ta. Wanda hakan ya sa ta fashe da kuka tare da durƙushewa. Ba ki da ikon taɓa su, ki bari doka za ta yi aikinta. Cewar wani police da ke tsaye kusa da Muji. Allah ya shiga tsakanin mugu da nagari. Irin ku 'yan siyasa masu shan jinin al'umma don su ci zaɓe. Ai tun da kika shigo gidana na ji zuciyata ba ta aminta da ke ba. Saboda in ba da mugun nufi a zuciyarki ba, mene ne naki na shiga siyasa bayan kin kafa ƙungiyar taimakon al'umma? Kuka take sosai tana ihu tana faɗin haka, wanda ganin hakan aka janye ta aka fita da ita. Muji ce kawai take kuka, amma Mom ta kasa kukan, domin da za ta iya wataƙila ta samu rangwanci. Take ta ji a ranta daga ranar ta daina siyasa, hatta ƙungiyar. Za ta sauka ta bar wa su Hajiya Turai, wanda in ba za su yi ba sai dai a kashe ƙungiyar. Lokacin da matar ta fita, ta ji ɗaci sosai a ranta, domin a tunaninta sam bai kamata ta mayar mata da alkhairi da mugunta ba. Sai ta tuna irin tagomashin da ta sanya a rayuwarta za ta yi wa yaran, domin ta saƙa yadda mahaifinsu ya gudu ya bar su don an haifar masa su, sai ta inganta rayuwarsu ta yanda zai yi da na sani matuƙa. Amma ga shi yanzu ta watsa mata ƙasa a ido. Mutum, mutum mugun icce. Kai Bala direba, ka ji tsoron Allah ka gaya mana yadda aka yi yaran nan suka shigo cikin motar nan. Sunkuyar da kansa ya yi bai ce komai ba, yayin da zuciyarsa cike da waswasin ya ceci rayuwar Halima wacce bata cancanci ya mata haka ba, ko iyalansa da aka kama, tare da yi masa barazanar matuƙar bai aikata hakan ba a ran iyalansa. Don haka ya yi shiru ya kasa magana, kamar yadda aka umarce sa a kan ya ba da shaidar cewa ita ta saka shi ya saka. Kai ina, ba zan iya shaidar zur a kan Hajiya Halima ba. A ransa ya furta tare da share zufar goshinsa, yayin da zuciyarsa ke gaya masa kenan ya zaɓi rayuwarta a kan na iyalansa. Kai ina. Ga lamarin nan sai an shiga kotu. Kai ina ga lamarin nan sai an shiga kotu fa. Cewar Abi cikin tsananin tashin hankali, ganin har ƙarfe 11 saura suna cell ɗin. Don bai yi tsammanin za ta kwana a can ba. Inna lillahi. Wai waye wannan kura da fatar akuyar? Me matata ta yi masa ya aikata mata haka? Cewar Dad yana jinjina lamarin. Allah ne masani, mu yi addu'a kawai. Abi ya ba shi amsa yana zama kan kujera tare da kallon wayarsa da kiran Ammi yake shigowa. Tun suna ciki amma ya gaza ɗauka. Bari mu tafi, dare ya yi, dole mu tafi. Sai mu ga abin da Allah zai yi goben. Abi ya ce tare da miƙewa, amma Dad ya gaza ko motsi saboda yadda zuciyarsa ke zafi, zai tafi ya bar ta a cikin wannan hali. Ina ga dole gobe in har babu alamun nasara mu sanar da Alhaji Namadi mai rumbun kuɗi. Duk da cewar na san Halima ba za ta so hakan ba, amma ya za mu yi, domin ba mu da wani zaɓi. Miƙewa ya fara tafiya yana bin bayansa kamar wani mai ciwon ƙafa. Sannan ya furta.
Jin abin da Abi ya ce, Hali ba za ta so hakan ba domin ba shi da lafiya, sati ɗaya kenan da ya turo mata gudunmawar bikin Janna. Ya kuma sanar mata da za a yi mishi aiki. Duka da yin aikin is no more than a week. I don't think to tell him ko zai iya taɓa lafiyarsa. Ka san yadda ya damu da rayuwarta. Haka ne, tsohon nan na buƙatar hutu a rayuwarsa domin bawan Allah ne wanda ya yi wa ƙasarsa da al'umma hidima. Gaskiya domin da an samu mutane biyar ko huɗu masu hali irin nasa, tabbas da ƙasarmu ba ta rikice haka ba, domin shi ɗin mazan jiya ne irin Sir Ahmadu Bello masu kishin ƙasarsu. Allah ya tashi kafaɗunsa ya ba shi lafiya, dole su gaza wata rana domin sun ga jiya sun ga yau. Amma ko da ba ta yarda ba zan sanar masa domin ba zan iya ganin ta cikin wannan halin ba. Abi ya ce sannan suka fice daga cell ɗin. Mushrat kuwa ganin motar ya sa ta saki razanannen ƙara tare da sadaukarwa rayuwarta ta zo ƙarshe. Rintse idanunta ta tana kukan nadama, kukan da take jin daga yau ta yi na ƙarshe domin ba za ta ƙara numfashi a doron ƙasa ba. Don in har wannan motar ya yi nasarar bin ta kanta, ta san sai dai wata ba ita ba, domin niƙa irin wanda ake yi wa markaɗaɗɗen gyaɗa za ta yi mata. Ka cuce ni Ajmal, ka sa zan mutu da kalmar sakayya a maimakon kalmar shahada. Ta ce tare da buɗe idanunta ta yi wa duniya kallon ƙarshe. Wani mutum da ke tsaye daga gefen titin yana jiran motar ta wuce ya tsallaka ya fahimci halin da ake ciki da ihun da mutane suke yi. Wanda ya sanya ya yi namijin ƙoƙari ya finciko ta tare da watsar da su gefe, wanda motar ta wuce da gudu. Wasu irin kyawawan mari ya zuba mata har sai da ta nemi hankalinta ta rasa na wucin gadi. Ba ki da hankali ne? A kan me za ki je ki kashe kanki saboda ba ki mini kama da mahaukata ba? Ya ce cikin zafin zuciya. Ganin ta tsira da rayuwarta sai ta ƙara fashewa da kuka tana girgiza kanta. Na shiga cikin tsananin tashin hankali ne jin mijina zai yi aure ba tare da ya gaya mini ba. A kan mijinki zai ƙara aure sai ki kashe kanki saboda mahaukaciya ce ke? Wani ya ce wanda lokaci guda mutanen wurin suka ga wautarta da haushinta. Amma kin ji haushi wallahi, domin irin ku ne kuke kashe miji har lahira. Saboda tun da kika yi yunƙurin kashe kanki, in mijinki ne fetur da ashana za ki kunna masa ya cinye. Ga ki dai da shigar mutunci da siffar kamala, amma kura ce ke da fatar akuya. Saboda kya tsaya ki ji uzurinsa. Ƙarin aure nufin Allah ne, kuma ba a aure aka auro ki? In kika haifi ‘ya'ya mata sai ku jiƙa su ku sha tunda ba kya son ƙarin aure. Wani ya ƙara cewa cikin ɓacin rai, suna ganin hakan ba matsala ba ce da har za ta yi shirin bankwana da rayuwarta. Faɗa sosai da tozarta suka ci gaba da yi, wanda ta ji ta muzanta da tsanarsa a zuciyarta. A haka ƙaninta Aminu ya ƙaraso gurin ya same ta tana durƙushe tana kuka. Aminu, ka ga irin tozarcin da ya jawo mini? Wallahi sai Allah ya saka min. Ki yi shiru Anty Mushrat, mutane is looking at you. Ki zo mu tafi gida sai mu san abin yi. Ya ce tare da kama hannunta suka shiga mota. Tana isa gida ta buɗe motar ta faɗa jikin mahaifiyarta da suka fito suka tsaya jugum-jugum tamkar an musu mutuwa. Suna jajanta lamarin. Saboda gani suke kamar a mafarki zai ƙara aure kuma bai sanar mata ba. Kenan duk irin nuna masa ƙauna da take yi, ƙaunar da yake yi na yaudara ne? Mama, na shiga uku, mutuwa zan yi. Zuciyata na bugawa da ƙarfi tamkar za ta fito waje. Mama, ki yi mana addu'a, baƙin cikin Ajmal zai kashe ni. Mama, aure zai ƙara kuma da wacce na tsana. Nake jin zan iya kisa a kanta. Ni dama tun ranar da na ganta na ji na tsane ta. Ashe ƙwacen miji za ta yi min. Ta ce tana nuna zuciyarta da yatsa. Ku sa a kwaso mini kayana, ba na son shi, na tsane shi, ya ba ni takardata. Ta ƙara faɗi tare da faɗuwa ƙasa tana haki. Ganin hakan ya tada hankalinsu matuƙa duk da sun san tana da zafin kishi. Amma ba su taɓa tunanin ya kai haka ba. Please Mushrat, ki yi shiru ki daina kuka, kishi ba hauka ba ne. Cewar mahaifiyarta tana share mata hawaye yayin da ita ma kukan take yi. Abin da Sheikh ya mata dole ta yi kusan hauka, domin ko ni da tsufana Alhaji ya wa haka sai zuciyata ta nemi ta buga. Ballantana ita da suke tsaka da cin amarcinsu kuma yake nuna mata ƙauna tamkar ya lashe ta. To sai ta kashe kanta Hajiya Maryam?
Mahaifiyarta ta furta tana ƙoƙarin kwantar da ita akan doguwar kujera daidai lokacin da suka yi nasarar shiga da ita falo. Lokaci guda jikinta ya rikice, zazzaɓi mai zafi ya kama ta, wanda ta fara rawar sanyi da karkarwa, sai kyarma take yi. Bari na kira mahaifinta, lamarin ƙara hawa yake. Ko kuma Aminu, kira Dr. Umar ya sanya mata drip. Cewar mahaifiyarta cikin jimami. Suna tsaye jugum-jugum likitan ya shigo tare da duba ta, ya ba ta magani da allura. Sannan ya mata allurar barci, ganin sai kuka take yi tana kiran sunansa. Ku yi shiru don Allah, ku daina kuka. Zazzaɓi ne ya kama ta sosai ne. Amma insha Allahu da ta farka za ta ci gaba da ba za ta ci gaba da surutan ba. Ya ce tare da kwasar kayan aikin shi ya fice bayan ya mata fatan ƙara samun sauƙi. Hankalin Hajiya Baba a tashe yake tun lokacin da Abi ya tafi. Sai ta rasa zaune ta rasa tsugunne. Kiran waya kuwa ba sa ƙirguwa domin hankalinta ya tashi matuƙa gaya. Ta yi kuka ta yi har ta gaji, ganin shirin ya yi yawa sai ta tafi sashin Ammi. Wanda ta iske Nahalin ita da Ummita, sai Ummu da take riƙe da kuloli na abinci. Za su ƙulle sashin wanda sun ci kuka har sun ba wa uku lada. Ke Hafsatu, kira mini layin abbanku, tun ɗazun nake kira bai ɗaga ba. So nake na ji masu jiki da kuma Halimatu. Ta ce cikin karaya. Ai ya nufi Abuja. Ammi ce kawai take gurinsu kuma ta ce da sauƙi domin ya Ajmal ne ya karye a ƙafa. Sai Janna kuma da ta yi tsagewar ƙashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki ce dai hatsarin da gaske ne. Oh Allah ka yafe mini. Lokaci guda wannan ibtila'in. Su kuwa me ya faru suka yi hatsari? Jarabarsu da masifa suka sa motar ta kuɓuce. Nalin dai bata ce komai ba har ta ƙulle ƙofar tana kallon ta. Za mu je asibitin ne mu kai abinci kuma mu ga masu jiki. Ba sai kin ƙarashe ba domin tafiya ya zama dole. Bari na ɗauko mayafi, ku taho ɓangarena sai mu tafi. Ta katse ta tana faɗin hakan tare da juyawa suka bi ta. Nalin ke tuƙin cikin nutsuwa da hankali har suka isa. Ko da suka isa ɗakin, Ajmal ne kawai idanunsa biyu amma Janna bacci take yi. Wanda kan dole likitocin suka yi mata injection saboda ihu da kiran sunan Dad da ta ishe su da shi. Wai me ya kawo wannan hatsarin ne? Ni fa har yanzu zuciyata ta kasa yarda da su. Saboda za su iya komai. Ta ce tana leƙa fuskar Ajmal da yake ji kamar ya shaƙo ta ya matse ya yi ta duka. Yayin da tunanin shi ya tafi ga Mushrat da ya tabbatar da a wannan lokacin ta isa. Da sauri ya tashi ya zauna yana ƙoƙarin miƙewa amma sai ya ji ya kasa. Wanda kan dole ya fasa yunƙuri. Ya koma ya kwanta. Mushrat tana tasha Nalin, maza ki ɗauko ta. Ya ce yana kallon ta da jin abin da ya faɗa har ta miƙe don cika umarnin shi. Au, dama saboda saurin da kake ka ɗauko wannan kinibabbiyar matar taka shi ya sa ka kifar da ku? Lallai Adamu, kai kan an yi shanyayye. Ta faɗa tana tafa hannaye. Ba tare da ya ce mata ƙala ba ya yi banza da ita. Wanda ganin hakan ta ci gaba da cewa, Allah ya ƙara zan yi maka domin ga shi nan ka zama gurgu saboda mace. Wallahi Adamu, kana ba ni matuƙar mamaki ƙwarai. Ashe dama baka gaya mata auren nan ba? Kana tsoron kar ta kashe ka? To kwantar da hankalinka domin mantawa da wayarka ta yi maka amfani. Na faɗa mata, sai ka gode mini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kika gaya mata, Hajiya Baba? Ya tambaye ta cikin takaici yana zare ido. Dalla can shashasha kawai, saboda na gaya mata shi ne ka tada hankalinka? To ai sai ka yi hauka, mijin ta ce kawai. Tamkar ya kai mata bugu haka ya ji, sai dai babu amfanin hakan domin ya san ko ya ja maganar tara masa mutane za ta yi tunda ita ma ba kanwar lasa ba ce. Rintsa idanun shi yana tunanin halin da Mushrat take ciki domin ya san Allah ne kawai zai taimake sa ta fahimci babu hannunsa a cikin auren. Haushin kansa na rashin gaya mata ya cika shi domin yanzu ga shi ya ɓata rawarsa da tsalle. Janna ta buɗe idanunta a hankali tana ƙarewa mutanen ɗakin kallo. Ganin Hajiya Baba a gefenta ya sa ta matsa da sauri tana faɗin, me ya kawo ki? Oh, kin zo ki ga naƙasun da muka samu kenan? Ga shi nan saboda tsanar da yake mini kin ga abin da ya mini. Sai ta sa kuka ta ci gaba da ɗaga hannunta tana kallon ɗaurin tana ihu. Adamu, Ashe zargina ya tabbata, kashe ta kai niyyar yi? Ta tambaye sa cikin tsananin mamaki tana tafa hannayenta. To wallahi tun da ba ku mutu ba, aure babu fashi. Kallon ta ya yi bai ce komai ba, hankalin shi yana can duniyar tunanin Mushrat. Dad, Ummu, ɗauko mini wayata na kira Mom ta raba ni da shi. Domin ga shi nan saboda tsananin tsanar da yake mini for almost 2 hours na yi accident, amma bai kira ni ba. Amma bai kirawo ni ba, sannan kuma bai duba ni ba. Mom, I hate you. Ta furta ranta a ɓace. Kallonta suka yi cikin tausayawa amma ba su ce komai ba sai Ummu da ta bi umarnin da ta bata. Ta ɗauko wayar tare da miƙa mata, wanda ta fara ƙoƙarin neman lambar Dad. Mahaifinki kawai kika sani ko? Bayan ga mahaifiyarki can a cell ana zargin kama ta da laifin sace jarirai don ta yi tsafi da su, amma ba ki damu da ita ba sai mahaifinki. Ai kin san yau tana hanya bayan faruwar wannan lamarin, da yanzu tana nan. Zare ido ta ɗan yi jin abin da ta faɗa. Wanda Ajmal shi ma sai da ya buɗe idanunsa yana kallon ta. Jin abin da ta ce, "What? Mom ɗin?" Ya furta cikin mamaki tare da mai da kanshi ya kwanta cikin tausayawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.